Maza Sun Faɗi Part 7. Sarki ya ja kunnen dakaru a kan lallai su zamo masu ladabi da biyayya ga wannan sabon shugaba nasu, kuma su ba shi dukkan haɗin kai domin ya ji daɗin gudanar da aikinsa. Bayan sarki ya gama nasa jawabin, sai ya kama hannun Gimbiya suka koma can gefe ɗaya suka zuba wa Kalmari idanu. Nan take Kalmari ya fara raba dakarun horo na dabarun yaƙi kala-kala, al'amarin da ya matuƙar ɗaurewa sarki kai kenan, domin ko mahaifin Kalmaru bai taɓa zuwa da sababbin horon yaƙi irin waɗannan ba. Sai da Kalmari ya shafe sama da sa'a ɗaya da rabi yana koya dakarun sabbin dabarun yaƙi masu ban al'ajabi. Duk abin da ke faruwa Sarki Barham da Gimbiya suna kallo kuma suna jin daɗi. A lokacin ne sarki ya dubi Gimbiya ya ce, "Haƙiƙa ko da ban yi irin binciken da kika yi ba a yanzu, da na ga irin hikima da basirar Kalmaru, dole ne na gamsu cewa shi ne jarumin da zai iya gagarumin al'ajabi wanda babu wanda ya taɓa yi a wannan nahiya." Bayan sarki yaƙi Kalmari ya gama baiwa dakarun yaƙin horo, sai ya zaɓi dakaru guda 50 kacal wanda za su rinƙa tsaron lafiyarsa a duk inda yake. Sannan ya yi wa sauran dakarun sallama akan gobe zai dawo ya ci gaba da ba su sababbin dabarun yaƙi. Nan dai Kalmari ya bar wajen dakarun ya je inda sarki da Gimbiya suke tare da dakarunsa guda 50 masu take masa baya. Kalmari ya rusuna ga sarki ya yi sallama ya juya zai tafi ba tare da ya yi wa Gimbiya Lazima sallama ba. Kawai sai ya ji Gimbiya ta kirawo shi da ainihin sunansa. Cikin mamaki ya juyo ya dube ta a lokacin da sarki ya tafi ya bar su a wajen. Gimbiya ta dubi Kalmari cikin wani irin murmushi na musamman ta ce, "Laifin me na yi maka za ka tafi ba ka yi min sallama ba?" Ko da jin haka sai Kalmari ya murmushi ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, ki sani cewa in dai kina tare da sarki ina jin nauyin na kalle ki, bare ma na iya miki magana." Lazima ta gyaɗa kai ta ce, "Na yarda da duk kalamanka. Ina mai sanar da kai cewa daren yau shine daren farko a rayuwata da zan yi barci mai daɗi wanda ban taɓa yin kamar sa ba. Ba don komai ba sai saboda na sami natsuwa da kwanciyar hankali. Na tabbatar da cewa wannan birni namu ya sami jarumin da zai iya kare shi daga dukkan abubuwan fargaba." Da jin haka sai Kalmari ya murmushi ya ce, "Godiya gare ki ya shugabata, kuma ina fatan abin da kike zato a kaina zai tabbata gaskiya." Lazima ta ce, "Ai abin da ma nake zato ya wuce haka, da sannu zan sanar da kai wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda ba za ka taɓa mancewa da shi ba. Na bar ka lafiya." Ko da gama faɗin haka sai Gimbiya ta juya ta nufi cikin gidan sarauta tana mai waigensa. Lokacin da gari ya waye, attajiri Nuru na zaune tare da ɗansa Hamsaru a turakarsu suna yin kalaci. Sai sarkin yaƙi Kalmaru tare da dakarunsa suka shigo har cikin gidan Kalmaru riƙe da wata takarda mai ɗauke da hatimin sarki. Cikin fushi Yanuru ya dubi Kalmaru ya daka masa tsawa ya ce, "Menene ya kawo ka cikin gidana har da za ka shigo har cikin turakata tare da dakaru?" Kalmaru ya rusuna cikin alamun girmamawa ya ce, "Ka gafarce ni ya kai kawuna. Ka yi sani cewa na zo gidanka ne akan aikina bisa umarnin sarki. Idan baka manta ba, ranar da aka yi gasar kujerar yaƙi, kun yi alƙawari da sarki cewa idan Boka Hizaini ya faɗi cewar ban yi amfani da sihiri ba bisa samun nasarar da na yi, to za ka tafi kurkuku na tsawon wata 6. To yanzu na zo ne na tafi da kai zuwa can kurkukun bisa umarninsa." Ko da jin wannan batu sai Hamsaru ya miƙe tsumbul cikin tsananin fushi ya zare takobinsa ya dubi Kalmari ya ce, "Idan har ka ga ka tafi da mahaifina sai idan ka kashe ni." Ko da gama faɗin haka sai Nuru ya yi sauri ya sha gaban Hamsaru ya ce, "Kada ka damu ya ɗana, ai wata 6 kamar yanzu ne, amma na yi maka alƙawarin sai Kalmari ya miƙa maka takobin zinare da hannunsa. Kada ka zarge shi da laifin komai, akan aikinsa yake, umarni yake bi kawai." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Yanuru ya juya ya dubi Kalmari ya ce, "Mu je ka cika aikinka." Nan take Kalmari ya sa dakaru suka sa wa Yanuru sarƙa aka tusa ƙeyarsa aka tafi da shi. Hamsaru da ya ga an tafi da mahaifinsa a gaban idanunsa yana ji yana gani kuma babu abin da zai yi, sai ya kamu da tsananin baƙin ciki. Ya kwarara uban ihu ya kama saran komai da ke falon har sai da ya tarwatsa komai, sannan ya zauna a ƙasa ya fashe da kuka. Kwana 2 da kai attajiri Yanuru kurkuku, wasiƙa ta zo daga wata ƙasa da ake kira Musab. Birnin Musab na ƙarƙashin mulkin wani gawurtaccen jarumin sarki.
Wanda ake kira Sadauki Daryan. Sarki Daryan ya tara manyan zaƙwaƙwarin mayaƙa da babu kamar su a nahiyar gaba ɗaya. Bisa wannan dalili ne gaba ɗaya sarakunan da ke nahiyar suke matuƙar tsoronsa. Sarki Daryan ya kasance azzalumin sarki mara imani, gashi ba shi da tausayi ko kaɗan, kuma a rayuwarsa babu abin da yake so sama da kuɗi da son tara dukiya. Gashi kuma birninsa cibiya ce babba ta kasuwanci a nahiyar gaba ɗaya, amma sai ya sanya haraji mai tsananin yawa ga 'yan kasuwa, yadda duk irin ribar da za su samu sai sun biya harajin da ya fi ta yawa. Attajiri Nuru aminin Sarki Daryan ne, saboda shi ne bafatake da ya fi kowa biyan sa haraji mafi tsoka idan ya zo fatauci. Banda ma haraji da yake yi masa, yakan ɗebo waɗansu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ya baiwa sarki. Lokacin da aka kawo wasiƙar Sarki Daryan cikin fadar sarki, sai gaba ɗaya 'yan majalisar nan suka cika da tsananin mamaki. Shi ma sarkin yaƙi Kalmari yana zaune a gefe ɗaya. Ko da aka ji cewa wasiƙa ce daga Sarki Daryan, sai hankalin kowa ya dugunzuma, domin an san cewa ba wasiƙa ba ce ta alkhairi. Nan dai Sarki Barham ya umarci magatakarda ya karanta. Nan take magatakarda ya buɗe wasiƙa ya fara karantawa kamar haka. Wasiƙa daga hannun Sarkin Sarakuna Daryan ibn Saimur, mai mulkin ƙasar Musab, zuwa ga Sarki Barham na birnin Zamar. Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa labari ya zo mana bisa rashin adalcin da ka yi a masarautarka na bayar da sarautar sarkin yaƙi ga mutumin da bai dace ba, wanda ya yi amfani da ƙarfin sihiri wajen lashe gasar da aka yi ya sami nasara. Sannan kuma ka sa a ɗaure mahaifin wanda ya lashe gasar bisa gaskiya. Ina mai gargaɗinka da ka hanzarta karɓe takobin zinare daga hannun Kalmaru ka miƙa ta izuwa ga Hamsaru, kuma ka gaggauta fito da Attajiri Nuru daga kurkuku ka ba shi matsayi babba a fadarka. Idan har ka saɓa wannan ƙa'ida, za mu yaƙe ka domin mu tabbatar da adalci a ƙasarka. Lokacin da magatakardar ya zo nan a karatun wasiƙar, sai jikin Sarki Barham ya kama karkarwa saboda tsananin fushi. Daidai wannan lokaci ne waziri da sauran fadawa suka zube ƙasa gaban sarki suna cewa, "Zuciyarka ta yi sanyi, ya kai mai birnin Zamar." Sai da suka faɗi hakan har sau uku sannan waziri ya miƙe tsaye ya fuskanci sarki ya ce, "Ya shugabana, ina son ka bi al'amarin nan a hankali. Domin idan muka ce za mu ƙetare umarnin Sarki Daryan, babu abin da zai haifar mana face mugun yaƙi wanda zai janyo asarar ɗumbin rayuka da dukiya. Ka sani cewa Sarki Daryan ya fi mu dakaru da ƙarfin mayaƙa, ba za mu taɓa samun nasara a kansa ba. Kuma idan ya ci mu da yaƙi, kai ma ba za ka tsira da rayuwarka ba." Ko da gama faɗin haka sai gaba ɗaya ragowar fadawan suka haɗa baki suka ce, "Abin da waziri ya faɗa gaskiya ne, a yi nazari da tunani akan hakan." Ko da jin haka sai Sarki Barham ya ajiyar zuciya cikin tsananin takaici ya ce, "Ba za mu yi gaggawar yanke hukunci ba bisa wannan al'amari, don haka a bani zuwa gobe na yi tunani tukunna. Na sallami kowa, ina buƙatar na kaɗaita." Gama faɗin hakan ke da wuya sai fada ta watse, kowa ya kama gabansa. A wannan lokaci sarkin yaƙi Kalmari ya so a ce sarki ya kira shi sun kaɗaita domin su yi shawara, amma da ya ga sarki bai ce masa uffam ba sai ya tafi gida. Kalmari yana isa gida ya iske mahaifinsa Ridwan, wato sarkin yaƙi, na zaune a turakarsa tare da Zulaima suna hira suna ta dariya. Ko da suka ga Kalmari ya shigo jikinsa a sanyaye, sai hankalinsa ya tashi. Ridwan ya miƙe da sauri ya kama hannayen Kalmaru ya ce, "Ba ni labari ya kai ɗana, menene ya faru a yau a fada? Ka dawo gida fuskarka cike da alamun damuwa." Ko da jin wannan tambaya sai Kalmari ya ja dogon numfashi sannan ya kwashe labari ya faɗa masa. Al'amarin da ya matuƙar tayarwa da Ridwan hankali kenan. Daga can sai sarkin yaƙi Ridwan ya haɗe fuska ya dubi Kalmari ya ce, "Ya kai ɗana, idan baka mance ba, a shekarar da na yi yaƙi na ƙarshe na umarce ku, ku ‘'ya'yana ku duka ku bi ni zuwa yaƙin. Gaba ɗaya ‘'yan uwanka mutuwa suka yi a wannan yaƙi, kai kaɗai ne ka dawo gida a raye saboda juriyarka da nacinka da ƙarfin dantsenka. A tarihin ƙasar nan ba a taɓa yin yaƙi irin wannan ba, kuma yaƙin ya faru ne tsakanin ƙasar nan tamu da ƙasar Musab a wancan lokacin mahaifin Sarki Daryan da ke kan karagar mulki. Haƙiƙa mun yi baƙin gumurzu a wannan yaƙi kuma mun sha tsananin wuya mu da dakarun ƙasar nan. Ban taɓa tsammanin zan sami nasara ba, da ƙyar da siɗin goshi na kai Sarki Saimur ƙasa na sare masa hannu na dama. Ina shirin zan kashe shi ne ɗansa ya zo ya sure shi daga gabansa ya ɗora shi a doki suka janye daga yaƙin.
Ko da Ridwan ya zo nan a zancensa, sai nan take tunanin abin da ya faru lokacin ya faɗowa Kalmaru. Duk da cewa a zamanin da aka yi yaƙin Kalmaru bai fi shekara 17 ba, sai gashi yana tunowa da duk abubuwan da suka faru. Abin da ya fara faɗo Kalmaru a kai shine yadda filin yaƙin ya hargitse, aka buɗe kasuwar ɗaukar rai. Mazaje suka rinƙa faɗuwa ƙasa sa'ad da sara da suka yawaita, ihun mazaje ya cika kunne gaba ɗaya. Sannan jini ya rinƙa fallatsi yana fantsama. Duk inda ka duba gawarwaki ne. Sannan jini ya rinƙa fallatsi yana fantsama. Komai kallon ƙurallen mutum a wannan lokaci bai isa ya iya tantance ɓangaren da ke samun nasara ba a yankin, domin kare jini biri jini ake yi. Duk da cewa Kalmaru yaro ne, sai gashi yana ta kutsawa a cikin abokan gaba yana sara da suka. Duk inda ya sa gabansa sai dai ka ga maza na zubewa. Yana cikin yin wannan mummunan ɓarna ne ya ga wani matashin saurayi sa'ansa daga cikin abokan gaba ya sha gabansa, nan suka fara azababben yaƙi. Domin sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna kai wa juna sara da suka, amma ɗayansu bai samu nasara ba. Ba shiri suka yadda takubansu suka kaure da faɗa, suna naushi da bugun juna. Nan da nan kuwa suka haɗa wa juna jini da majina, kuma suka galabaita ainun, suna tsaye amma sun kasa tsayuwa, amma saboda naci da taurin zuciya ba su fasa bugun juna. Suna cikin wannan hali ne suka ji an busa ƙahon janye yaƙi. A sannan ne wancan jarumin ya bushe da dariya, sannan ya dubi Kalmari ya ce, "Sunana Daryan, ɗa ga Sarki Saimur. Ni ne dodon maza kuma mai dakawa maza gumba. Yanzu ka yi arziki da aka tsaida wannan yaƙi, amma da sai na hallaka ka. In ba don an busa ƙahon tsaida yaƙi ba, da tuni maza sun faɗi, amma na yi maka alƙawarin komai daren daɗewa nan da shekaru 100 idan muka sake haɗuwa sai na kai ka ƙasa." Da jin haka sai Sarki Daryan ya yi kaki ya tofar, sannan ya dubi Kalmari ya ce, "Shikenan, mu zuba mu gani. Lokaci shine maganin gardama, ni dai zan ga wanda zai cika alƙawari." Nan take Kalmari ya firgit kamar wanda ya farka daga barci. Ridwan ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗana, lokaci ya yi da duniya za ta san ka. Ina mai tabbatar maka da cewa dole ne sai mun yaƙi da birnin Musaf a karo na biyu. Kuma kai ne za ka jagoranci wannan yaƙi. Babban takaici na shine ni yanzu tsufa ya kama ni, ba zan iya fita yaƙi ba. Zan so a ce yanzu mu sake haɗuwa mu fafata da Sarki Saimur domin na kai shi ƙasa. Ina nufin na kashe shi domin na huce takaicin da ya cusa min. Ina son ka sani cewa mahaifin Daryan, wato Sarki Saimur, ya dasa min baƙin ciki har abada ba zai kankare a zuciyata ba, face na kashe shi da hannuna a wannan yaƙi." Ko da Ridwan ya zo nan a zancensa sai ya fashe da kuka a lokacin da ita ma Zulaima ta fashe da kuka. Al'amarin da ya jefa tsananin tausayinsu kenan. Daga can sai Ridwan ya ɗago kai ya dubi Kalmari yana mai share hawaye ya ce, "Ya kai ɗana, abin da nake so da kai shine idan sarki ya kira ka ya nemi shawararka bisa wannan yaƙi, ka gaya masa cewa kawai a aika masa da wasiƙar raddi ta yaƙin. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan yaƙi da za a yi shine yaƙi farko da sunanka zai shahara a ko'ina, kuma shine yaƙin da zai kawo babban ci gaba a ƙasar nan. Ina sa ran cewa za ka ƙarasa abin da na kasa ƙarasawa. Ka cire tsoro da fargaba da ke cikin zuciyarka kamar yadda na san ka da dakakkiyar zuciya." Ko da jin wannan batu sai Kalmari ya miƙe tsaye tsumbur a lokacin da jikinsa ya kama tsuma. Ya dubi Ridwan ya ce, "Ya kai abba na, na yi maka alƙawari komai rintsi da tsanani sai na cika wannan aiki, kuma sai na ga bayan dukkan maƙiyin sarki da maƙiyin wannan ƙasa tamu mai albarka." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Ridwan, shi ma ya miƙe tsaye ya rungume Kalmaru yana mai yi masa jinjina. Jama'a, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.